Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi mai suna Daren Baƙin Ciki, kashi na 11. Dijatu hankalinta ya yi matuƙar tashi, sai a lokacin ta tuna da Bujifa yana cikin filin gaɗar nan, kuma zai iya yiwuwa sanda ta taho ya ganta, shi yasa ya biyo ta. Sai ta fara tafiya cikin sauri da gaggawa, sai ta ga mai bin nata shi ma ya ƙara sauri, sai ta zuba da gudu, shi ma ya zuba da gudu. Suka ranka ya sai dai gudu irin na namiji, kafin ka ce menene wannan ya cin mata. Gurin da duhuwa ba ta iya gane kowaye, har lokacin da ya kamo rigarta ta yanke jiki ta faɗa a ƙasa, sai ta fara kuka da roƙonsa tana ja da baya cikin jin gindi, amma ya ƙi yin magana. Sai a lokacin ta kula ya ma rufe fuskarsa da wani abu da ya fi kama da riga. Ganin bai yi magana ba amma yana ci gaba da nufarta, sai ta miƙe da gaggawa da nufin ƙara wani gudun, amma ina, tuni ya cafke ta ya riƙe ta a hannunsa gam-gam. Ta fara ihu iyakacin ƙarfinta, amma ta san babu mai iya jinta. Ta fara roƙonsa akan cewa, ka yi haƙuri don Allah Buji, kar ka keta min haddina, wallahi na yadda zan aure ka, zan gaya baffana kai nake so, don Allah. Amma ina, bai saurari roƙon da take masa ba, abin da ke ransa kawai yake nufin isarwa. Sai a lokacin ta fara nadamar tahowa ita ɗaya, ta san ba sa bin hanyar nan, dole sai 'yan mata sun haɗu da yawa idan za su taho. Hakanan babu mai komawa gida, dole sai an tashi su ƙara yin gayya su komo. Amma san ganin Sagiri ya mantar da ita komai, burinta kawai ita ta haɗu da shi su ga juna. Ashe sanadiyar shigar rayuwarta tashin hankali kenan. Tana ihu a banza babu mai jinta, domin sautin kiɗan da hayaniyar da ke filin gaɗar ya cika gari. Cak aka ɗauke ta aka yi can cikin jeji da ita, tamkar wanda ya ɗauki wata 'yar jaririya. Tana ta ihu tana neman agaji, amma babu wanda zai taimaka mata. Cikin wata duhuwa aka wurgar da ita, tana kallonsa ta cikin duhu yana ƙoƙarin cire wandonsa. Bata san waye ba, ba ta ganin fuskarsa sai inuwarsa kawai. Tana ihu tana kururuwa, amma ko a jikinsa. Haka ya danne ta ya rufe bakinta da tafin hannunsa ya fara aikata mummunan abin da ita. Duk yadda ta so ƙwatar kanta ta kasa, domin ya fi ƙarfinta, ko kusa ba za a haɗa irin ƙarfinsu ba. Tun tana kuka da cije-cije har ta daina fahimtar abin da ke faruwa, domin ta riga ta sume. Macucin da ya tabbatar ya gama biyar buƙatarsa da ita, sai ya miƙe da gaggawa ya mayar da kayansa jikinsa, sai ya ɗauko zaninta da ya cillar da shi can gefe ya rufe mata jiki da shi, sannan ya bar gurin cikin gaggawa, ya bar ta a nan a yashe cikin mawuyacin hali, ba ta san inda kanta yake ba. Da aka tashi daga filin gaɗar, Asabe ta duba bata ganta ba, sai ta yi tsammanin ta bi gungun 'yan matan da suka fara yin gaba ne. Don haka ta bi 'yan matan da suka taru suka fara nufar hanyar gida, ana ta hirar abin da ya faru a filin gaɗar cikin jin daɗi. Kasancewar innarta yau ita ce da girki, don haka bayan ta kammala kwantar da ƙannanta sun yi barci, sai ta wuce turakar mijinta kai tsaye. Duk da bata ga dawowar Dijatu ba, bata damu ba, domin ta san duk ranar da suka tafi filin gaɗa suna jimawa ba su dawo ba. Don haka duk gidan babu wanda ya san Dijatu bata kwana a gidan ba har zuwa lokacin da asuba ta yi. Mahaifin Dijatu ya yi alola ya wuce masallaci, ita ma mahaifiyarta ta yi alolar ta shiga ɗakinta, ta tashi yaranta ƙanana da ke kwana cikin ɗakin akan su je su yi a sallah. Ta tayar da sallarta ita ma, a tunaninta ko Dijatu za ta zagaya bayan gida ne inda suke zagayawa idan za su yi bahaya. Har ta idar da sallar, sauran yaran ma suka idar da tasu sallar, bata ga Dijatu ta dawo ba. Sai a lokacin ta fara tambayar Lukman da ya shigo ɗakin yana gaishe ta ko ya ci karo da yayarsa a can a baya, domin za ta je ta fara hura mata wutar da za a ɗora ɗumame. Ya ce mata bai ganta ba shi. Ya haye ƙaramin gado ya yi kwanciyarsa, domin daman su a zaure suke kwanciya manyan mazan, saboda babu wani wadatar ɗakuna a gidan. Sai dai idan asuba ta yi sai kowa ya koma cikin ɗaki. Inna Abula ta fito tsakar gida ta fara aikace-aikace, amma har lokacin bata ji motsin Dijatu ba, sai ta fara tsarguwa, domin ta san Dijatu ba ta bari sallar asuba ta wuce ta, kuma ba ta jimawa a gurin bahaya irin haka.
Sannan da ta idar da sallar asuba, kafin ta fara aiki tana zama ta yi addu'o'in da aka koya musu a makarantar boko, kamar yadda ta ji tana faɗa wa ƙannanta Malam Sagiri ya koya musu. Sai ta tsinci kanta da damuwa, don haka sai ta nufi can bayan gidansu inda suke ba hayar, duk da a cikin gidan yake amma can nesa yake da ɗakunansu. Abin mamaki, sai ta ga bata ga Dijatu a gurin ba. Hankalinta ya fara tashi, ta koma ɗaki da sauri ta tashi Lukman ya fara bacci akan ya duba ɗakin Lami ko can Dijatu ta shiga, domin ɗaki uku ne a gidan, daga nata sai na Lami sai kuma na mai gidansu. Ba ta son a ce ita ce ma ta je da kanta neman ta ɗakin Lami ɗin, shi yasa ta ce Lukman ɗin ya je. Yana ƙunƙuni akan shi fa jiya bai samu bacci ba saboda sanyi ya fita. Kai tsaye ya nufi ɗakin Lami, wacce da alamar bata tashi ta yi sallar asubar ba, domin sallar tasu daman sai a hankali. Ya fara kiran sunanta daga bakin ƙofar. Zuwa can sai ga Lami ta fito cikin magagin bacci tana masa masifa, amma yaron nan baka da mutunci wallahi, ina bacci na mai daɗi kawai zaka zo ka tashe ni, to menene? Cikin rashin kunya, domin shi daman bai cika raga mata ba, ya fara magana, innar mu ce ta ce wai a tambaye ki ko Dijatu ta shigo nan. Ta taɓe baki cike da mamaki, ku ji wata tsirfa kuma, ni za a tambaya ko Dijatu ta shigo gurina? Daman tana shigowa ɗakin nan har ta zauna ne? To ba ta nan. Lukman ya yi tsaki ya juya yana mita, kawai ba sai ki ce ba ta nan ba, sai kin tsaya kina yi wa mutane wani masifa. Cikin ɗaga murya take masa magana, kar ka sake ka yi mana rashin kunya wallahi Lukman. Bai kula ta ba har ya shiga cikin ɗakin su ya tarar da mahaifiyarsa zaune a gefen gado ta yi tagumi. Inna wai bata je ba. Inna Abula ta fara tafa hannu cikin tashin hankali, sannan ta dube shi da sauri, kai jiya kafin ku kwanta bacci kun ga shigowarta bayan ta dawo daga gurin gada, tunda ku ne kuke kwana a cikin zauren? Cikin sauri Lukman ya fara magana, ni dai ban ganta ba, kuma kin san ba kulle gidan ake yi ba, ko da ta dawo sai dai ta turo dutsen da ake karo ƙofar gidan kawai ta shigo. Wani abu ne ya faru inna? Ya ƙarasa maganar da tambaya, ganin yadda hankalin mahaifiyar tasa ya tashi gaba ɗaya. Cikin ƙarfin hali ta gyaɗa kai gami da faɗin babu komai. Can daga tsakar gida suka fara jiyo hayaniyar mai gidan ya dawo, wai ya ci karo da Hashimu a soron ya koma bacci, yana ta faɗa. Domin a gidansa idan aka tashi da asuba kuma shi kenan babu sauran bacci. Shi ya sanya Lukman yake gudowa nan ɗakin mahaifiyarsa ya ƙarasa baccinsa. Sai Inna Abula ta miƙe da gaggawa ta nufi hanyar waje. A tsakar gida suka ci karo da shi yana ƙoƙarin shiga ɗakinsa, ta bi shi da gaggawa tana magana, malam, malam. Ya tsaya gami da waigawa ya kalle ta, yaya dai Abula, lafiya kuma? Ya tambaya cikin faɗansa. Cikin rawar baki ta fara yi masa magana, malam, kamar yarinyar nan bata kwana a gidan nan ba fa. Da sauri ya katse ta, wace yarinya kuma? Ita nake nufi mana malam, ta faɗa cikin rawar baki. Sai a lokacin ya gano me take nufi, domin ya san ba ta kiran sunan Dijatu. Cikin tashin hankali ya ƙara yi mata magana, ta je gidan wani ɗan uwanki ko nawa ne ta kwana? Ko yaya aka yi Abula? Ya tambaya cikin tsananin firgici shi ma. Bata je gidan kowa ba, jiya da daddare dai na ga ta fita filin gada, daga nan kuma har na shiga na kwanta ban ƙara jin motsinta ba. Ya katse ta a fusace, kin ji otar taki ba Abula? Na sha gaya miki wannan kunyar da kawaicin naki ya yi yawa. Yanzu da kin bincika tun daren jiyan ai da mun san me ya faru. Amma kin duba ɗakin abokiyar zamanki ne? Eh, na duba. Bai saurari jin abin da za ta faɗa ba, ya nufi ɗakin Lami da gaggawa yana kwala mata kira, wacce a lokacin tuni ta koma baccinta ma. Sai ga ta nan ta fito cikin gaggawa saboda jin muryar mai gidanta. Lafiya mai gida, me ya faru ne? Lami ta tambaya cikin fargabar yadda yake kwala mata kira. Dijatu ba ta ɗakin kiwai? Ya tambaya cikin tashin hankali. Yanzu Lukman ya shigo na sanar da shi ba ta nan. Wai lafiya dai malam? Ta ƙarasa maganar da tambaya. Cikin damuwa ya ba ta amsa, wai bata kwana a gidan nan ba. Bari na je gidan yaya Hamza, watakila a can ta kwana, domin na san Dijatu ba ta yawo idan ba da dalili ba, ina zuwa dai. Sai ya nufi hanyar fita da gaggawa. Lami ta kama tafa hannun ƙarya tana salati. To fa ina kuma ta kwana ne ita? Ko har ta fara kaiwa angon nata ziyara ne? Domin daman na ganta cikin kwalliya daren jiya. Na tambaye ta ta ce wai filin gaɗa za ta ji. Inna Abula ta kalle ta cikin mamakin jin abin da ta faɗa. Kamar za ta ba ta amsa, sai kuma ta fasa ta bar gurin cikin gaggawa, domin ta kula idan ta biye mata za su iya shiga cikin ɓacin rai. Don haka ta nufi ɗakinta kawai cikin tsananin tashin hankalin da bata taɓa shiga irinsa ba a cikin rayuwarta.
Cikin tsananin gigita Malam Ayuba yake bin hanya yana duba-duban ganin ɗiyarsa. Cikin ransa sai addu'a yake, Allah kai ya ƙaddara mummunan abin da yake zato ne ya faru ga ɗiyar tasa. Kai tsaye gidan yayansa mai bi masa ya shiga yana addu'ar Allah ya sanya Dijatu tana can. Kasancewar garin bai gama wayewa ba ya sanya har ya shiga tsakiyar gidan yana kwala sallama, babu kowa. Sai ya zuwa can ya jiyo muryar yayan nasa Malam Hamza da na sauran matan gidan guda uku, kowanne na amsawa daga cikin ɗakinsa. Zuwa can suka fara fitowa daga ɗakunansu cikin gaggawa. Inna Baito uwar gidan ce a kan gaba tana tambayarsa cikin fargaba, "Ayuba, daga ina haka, lafiya?" Kafin ya kai gaba ta amsa, Malam Hamza ya fito daga ɗakinsa. Cikin mamaki Malam Hamza ya kalle shi yana magana, "Yaya dai Ayuba, lafiya?" Cikin ɗimuwa ya fara magana, "Ina kwana yaya Hamza?" Malam Hamza ya kasa amsawa, sai ya ƙara matsowa da ya yi gabansa cikin tsananin damuwa yana ci gaba da magana, "Ka bar maganar gaisuwar nan Ayuba, kawai ka sanar da ni waye ya rasu a cikin gidan naka." Tabbas ya san yanayin da ya nuna babu bambanci da na wanda aka yi wa mutuwa, amma dai ya yi ƙarfin halin daurewa ya ci gaba da yi masa bayani. "Yayi Hamza, babu wanda ya rasu, Dijatu ce ba a ganta ba tun daren jiya, shine na ce bari na zo na ji ko ta kwana a nan." Kafin ya ƙarasa matan gidan gaba ɗaya sun ɗauki salati, abin da ya ƙara tayar masa da hankali kenan, amma ya ɗaure ya ƙarasa faɗin abin da ke cikin ransa cikin damuwa, "Shine na zo na ji ko ta kwana a nan. Rabonmu da Dijatu ina jin tun ranar da za a saka ranar aurenta ta taho nan gidan ta zauna, amma daga ranar ni dai ban ƙara ganin ta cikin gidan nan ba, amma ban sani ba ko siya ya Baito sun ga zuwanta." Matar Malam Hamza ta biyu Inna Kulu ce ke faɗin haka. Inna Safiya amaryarsa ta amshe ta da sauri kafin ta kai aya, "Gaskiya ni ma tun ranar rabona da ganinta, sai dai ko yaya Baitan. Ni kam na ganta shekaran jiya da na je gidan muna tattaunawa akan lamuran bikinta da mahaifiyarta, domin malam ya ce na je na ji yaya za a yi. Yanzu kun ga duk a bar wannan maganar Ayuba, mu wuce mu je, insha Allahu tana cikin lafiya da kwanciyar hankali. Da suwa ta tafi filin gadar?" "Mahaifiyarta ta sanar da ni cewa tare da ƙawarta Asabe suka tafi filin gadar. Mu je gidansu Asaben da gaggawa Ayuba." Malam Hamza yana gama faɗin haka ya nufi hanyar fita da sauri, Malam Ayuba ya rufa masa baya. Sauran matan suka fara sallallami da salati. Inna Baito ce ta fara magana, "Ni daman na san sai wani abu mummuna ya faru da yarinyar nan, domin tun da ɗan gidan Sarkin Fawa ya kafa naci a kanta aka hana shi, komai zai iya faruwa da Jijatu. Yaya, laifin iyayenta ne fa, domin a nan na baiwa malam shawara akan a haƙura a aura mata Buji ɗan gidan Sarkin Fawa, sai ya hauni da faɗa kamar zai cinye ni ɗanya." Inna Safiya ta faɗi cikin fargaba. Beto ta yi ajiyar zuciya gami da yin magana cikin damuwa, "Duk wannan maganganun ba su ya kamata mi ba, addu'a kawai za mu, Allah ya tsare Dijatu duk inda take, domin kusan duk abin da ya same ta ya shafi zuri'ar mu gaba ɗaya." Da wannan ta samu ta kashe bakin sauran kishiyoyin nata, kasancewarta ita mace ce mai magana guda ɗaya. A ƙofar gidan suka ci karo da Malam Garba mahaifin Asabe. Bayan sun gaisa shi ya fara tambayar su abin da ya faru saboda ganin su cikin tsananin tashin hankali. Malam Hamza ne ya yi masa bayani a gurguje. Cikin tashin hankali ya kama salati, amma sai ya juya cikin gidan da sauri yana faɗin, "Ina zuwa, bari in kirawo Asaban mu ji, watakila zai iya yiwuwa su kwana a gidan ba tare da na sani ba, domin sun fara shirye-shiryen biki." Malam Ayuba ya amsa da Allah ya sa. Suka yi jugum cikin tashin hankali, kowane da abin da yake sakawa a cikin ransa. Zuwa can sai ga Asabe da mahaifinta sun fito, gaba ɗaya idanta ya raina fata. Cikin gaggawa Malam Hamza ya fara tambayar ta, "Asabe, ina ƙawar taki Dijatu ne?" Asabe ta zaro ido cikin tsoro tana magana, "Ta tafi gida jiya daga filin gada, sanda muka fito daga filin rawa ban ganta ba har da za mu taho gida ma shine na yi zaton ko ta bi wasu ne," ta faɗa bakinta yana rawa. "Da wa kika ganta a filin gadar?" Malam Hamza ya ƙara tambayar ta cikin fargaba. "Babu kowa, tana tsaye ita kaɗai, domin da tare muke a tsaye, sai wani ya yi min magana muka koma gefe, shine ban ƙara ganin ta ba har aka tashi." Gaba ɗaya suka ɗauki salati, tabbas abin da suke fargaba ya gama samun ɗiyarsu, sai kowanne ya kasa yadda ya furta wani abu a cikinsu. Cikin ƙarfin hali Malam Hamza ya yi magana, "Shikenan Asabe, je ki cikin gida." Ta juya ta shiga cikin gidan, amma cikin tsananin tsoron abin da ya faru ga ƙawarta. Tana shiga Malam Garba ya fara magana, "Ina ganin abin da ya kamata a nufi hanyar rafin kai tsaye." "Haka ne Mu je Ayuba, Malam Hamza ya ba shi amsa. Shi ma sai ya fara bin su yana faɗin, ai ba a bar ku ku kaɗai ba, mu je tare. Suka ɗauki hanya cikin gaggawa suka nufi hanyar rafin. Wasu gungun 'yan mata ne ɗauke da kayan ɗiban ruwansu sun nufo jejin kai tsaye, suna tafi suna hira da wasa. Zuwa lokacin gari ya yi haske. Laraba daga cikinsu da ke gaba ta tsaya cikin tsoro tana nuna musu mutum kwance daga nesa. Gaba ɗaya suka tsaya cikin tsoro suna ƙarewa abin da suka gani kallo. Zabba'u ɗaya daga cikinsu ta daure ta yi magana. Ku wallahi kamar mutum kuma mace ce, ga kaya nan a jikinta irin na mata. Lokaci ɗaya suka amince da abin da ta faɗa. Laraba ta amshe, ko an kuma yin abin ne jama'a? Ai kuwa babu makawa hakan ne. Ku zo mu je mu ga wace ce, tsautsayi ya dirawa aka. Amina ta faɗa ita ma. Da gaggawa suka nufi gurin, suna isa gaba ɗaya suka ɗauki salati domin sun gane ko wace ce. Mun shiga uku, wallahi Dijatu ce, Laraba ta faɗa cikin tsananin tashin hankali. Nan da nan suka fara ƙoƙarin tashinta, sai dai abin da ya ba su mamaki ganin ta sanye da kayanta tsaf, babu wani abu da ya nuna an taɓa ta. Hakan ya ɗan ba su mamaki, suka kalli juna, amma kalli fa kamar babu abin da ya same ta, ko dai maciji ne kawai ya sare ta, Lantana ta faɗa. Anya mu dai taɓa ta mu gani, Zabba'u ta bayar da amsa. Da gaggawa suka fara ƙoƙarin tashin Dijatu da ke kwance cikin suma, amma babu alamar motsi a tattare da ita. Laraba ta ƙara yin magana. Ina zaton ta suma, da sauran ruwa a cikin botiki na kaɗan, bari mu gani. Ta ɗaga ɗan guntun ruwan da ke cikin botikinta ta yayyafa a kan Dijatu. Cikin wani irin firgici Dijatu ta ja dogon numfashi gami da buɗe idonta. Sai ta firgita cikin tsoro tana ganin su ta yunƙura da zummar tashi amma ta kasa. Dijatu, me yake faruwa da ke? Zabba'u ta fara tambaya. Cikin ƙanƙanin lokaci abin da ya faru daren jiya ya dawo cikin ranta. Ta ƙara buɗe idonta ta tabbatar lalle gari ya waye, kuma yanayin da take ci a jikinta da kasa tashin da ta yi ya tabbatar mata da duk abin da zai faru ya riga ya faru. Amma cikin tsananin fargaba da damuwa ta kaɗa kai tana faɗin, babu komai, faɗuwa na yi. Suka kalli juna cikin mamaki da gulma. Sai Lantana ta yi magana, kunga mu kama ta mu kai ta gida kawai. Cikin gaggawa suka fara ƙoƙarin tayar da ita, tana rintse ido da hawaye, tana jin ta kamar ba jikinta ba. Wani irin ciwo take ji cikin gabanta har izuwa tsakiyar kanta. Kuka take yi cikin zuciyarta tana Allah ya isa ga abin da ya faru da ita. Tana son tuno wani abu amma ta kasa. Haka mutum biyu suka saka ta a tsakankanin kafaɗinsu suna tafe da ita, sauran biyun kuma suka ɗauki botukansu suka nufi hanyar cikin gari kai tsaye. 'Yan matan na tafe da Dijatu ranga-ranga a hannunsu suka ci karo da Malam Ayuba akan hanya tun daga nesa. Hankalin Malam Ayuba ya ƙara tashi da ya hango su da Dijatu riƙe a hannu suke tafe cikin gaggawa, sai dai shi kansa ya kasa iya furta komai. Malam Hamza ne ya yi ƙoƙarin yin magana. Yaya dai, lafiya, me ya same ta? 'Yan matan suka kalli juna, sannan Zabba'u ta yi ƙoƙarin yin magana. Ba mu san abin da ya faru ba, mun same ta a yashe a daji a sume a can hanyar rafi, sai da muka fara yayyafa mata ruwa ma sannan ta farfaɗo. Malam Ayuba ya ɗauki salati cikin tashin hankali, ya kalli Dijatu da ke hawaye cikin tsananin tashin hankali yana tambayar, Dijatu, me ya faru gare ki? Don Allah kar ki sanar da ni abin da zai ɗaga min hankali. Me ya faru da ke? Wani naman dajin ne ya tare ki a hanya ko? Cikin kuka ta ɗaga masa kai da sauri. To masu saurare, da fatan za ku yi mana afuwa, ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin yaya za ta kasance.